Rarara zai janyo a jefa Tinubu a wutar jahannama, in ji Sheikh Bin Qasim Hotoro. Fitaccen matashin malamin addini Sheikh Bin Qasim Hotoro ya yi wata kakkausar magana a kan Rarara, inda yake cewa tabbas akwai alama Rarara zai iya zama silar shiga wutar jahannama na Bola Ahmed Tinubu. Wato a ranar tashin alkiyama za a iya tuburbuɗa Tinubu a cikin wuta, kuma duka a dalilin Rarara. Inda kuma malam ya kawo ƙwaƙƙwarar hujjarsa akan wannan magana da ya faɗa.
Mutane suna cikin yanayi, ana gaya wa shugaban ƙasa, har ya kira malamai dai ya ga wani irin mafita ya kamata ya samu. Kai ka je ka bugo uban waƙa, kana ƙoƙarin ka kawar da tunanin shi dangane da buƙatan abin da zai tsare shi a lahira kai ya je wuta. Dan yanzu idan bai kyautata mutanen ƙasa ba, wuta zai je, kuma kana ɗaya daga cikin wanda suka zama sila.
To yanzu dai kamar yadda kowa ya sani, Rarara ya sa kafar wando ɗaya da masu kushe gwamnatin Tinubu, baya tare da masu kushe Tinubu, baya tare da masu aibata Tinubu. In dai har zaka soki gwamnatin Tinubu, to kun raba hanya kai da Rarara, wanda a halin yanzu kuma Rararan tuni ya raba hanya da mafi yawan matasa a arewacin Najeriya. Sun raba gari a tsakaninsu, sun yi hannun riga, ya yi gabas sun yi yamma, ko kuma shi ya yi yamma su kuma sun yi gabas. To akan wannan dai Sheikh Bin Qasim Hotoro ya wallafa bidiyo akan shafukansa na sadarwa, wanda ya zazzafar kakkausar magana akan lamarin Rarara, inda yake cewa idan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bai ba a hankali ba, to tabbas Rarara zai iya zama silar da za a tuburbuɗa shi a cikin wutar jahannama. Babbar hujjar da Bin Qasim ya kawo akan wannan magana ita ce, a yanzu a sanadin zanga-zangar da aka shirya, Tinubu ya tsorata ya kuma fara sauke nauyin da Allah ya ɗora masa na shugabancin Najeriya. To kwatsam ana tsaka da haka sai Rarara ya bugo sabuwar waƙa wadda yake tabbatar da Tinubu cewa komai daidai yake tafiya a Najeriya, ba wata matsala, duk abin da ake faɗa na yunwa da talauci ƙarya ce zalla. Wannan kuma shine a dunƙule abin da sabuwar waƙar Rarara ta ƙunsa. To akan wannan Bin Qasim yake cewa idan Tinubu ya yi la'akari da waƙar Rarara, ya ga cewa ai komai daidai yake tafiya a Najeriya. Idan kuma Tinubun ya ɗauki haka, to zai iya daina ayyukan da yake yi a yanzu. Daina ayyuka kuma daidai yake da daina sauke nauyin al'umma. Daina sauke nauyin al'umma kuma ba inda zai kai Tinubu in ba straight zuwa wutar jahannama ba.
Dan yanzu idan bai kyautata mutanen ƙasa ba, wuta zai je, kuma kana ɗaya daga cikin wanda suka zama sila. Ko ba haka ba ne? A daidai lokacin da ake buƙatar attention ɗin shugaba, galibi shugabanni na gaskiya ko ba sa buƙata a raga gaya musu alkhairansu, suna so a raga gaya musu ina kuskuren su yake ne su gyara. Ba haka ba ne? Haka ne. Yanzu ko wannan yunkurin da aka yi na protest da ake so a yi, dan Allah bai zama wa shugaban ƙasa alkhairi ba. Yanzu yunkurin da yake ta yi ba ƙoƙarin ba ne ta yadda za a yi mutane yanzu su zauna lafiya. Ka duba magana da aka yi na salari, duk da abin da aka ƙara ya kamata ya fi haka 70,000, ya kamata ya fi haka dan shinkafa ta kai 80,000 yanzu. Amma dai duk da haka ai yayi ƙoƙari, amma da aka yi magana ai ba a sa hannun ba sai yanzu. Kuma za ka ce wannan abin bai contributing ba. Sannan ga batun magana menene, ina shirin fitowa ɗin nan sai na ga ana maganan cewa an ba wa Dangote dama a siyan masa da ɗanyen mai, ba ma a dala ba, a naira, wanda hakan zai iya taimakawa man menene kuɗin man Najeriya ya sako ƙasa. To wani kawai ana cikin wannan yanayin shugaban ƙasa hankalin shi ya fara da yan kan yana sai zo ya ɓoye ce ai gaba ɗaya kai alheri, ba ma sai kar ma ka damu, kawai komai kayi, duk mutanen da suka yi korafi butulci suke maka. Ya taimake shi? Dan girman Allah, yanzu korafin da 'yan Najeriya suke game da halin da suke butulci ne?
Babu ka ce wai zaka mutum zanga zanga yanzu butulci ne. Yanzu ai abun kunya ne ga wani dan arewa ko kuma wani dan Najeriya da aka da haura shekara 40. Kullum muna bala'i akan talauci, talauci, talauci da rashin tsaro. To wannan bawan Allah ya zo ya yanke, ya yi maganin talaucin nan lokaci ɗaya.
Me ya same ki? Me ya same ki? Tinubu.
Barkono na aika ba na Yobe sai na 100.
Ba na Yobe barkono.
Na biyu ga gade ga da dubu.
La ila illallah.
Daga ni sai yarinyar nan. A za a su taliya leda ɗaya muna kwana biyu. Yanzu taliya leda ɗaya Ana wunar zama.
La ilaha illallah. Tinubu ne.
Ya Tinubu ne
Tinubu